Abu da ke ɗaurewa matasan kai shi ne yadda suke ganin takardun samar da guraben ayyukan gwamnati a saman kafofin sadarwa na zamani, inda waɗanda aka samarwa ayyuka suke ɗorawa da nufin a taya su murna da godiya ga wani ɗan siyasa. Lamarin da ake zargin 'yan siyasar da sayen takardun shaidar kama aiki domin rabawa mutanensu ba tare da duba cancantar mutum ko bin ƙa'idojin ɗaukar aiki yadda ya dace ba. Hakan ne ya sanya Jakadiya TV ta yi ƙoƙarin jin ra'ayoyin wasu matasan da suka kammala karatunsu kuma suke neman aiki game da wannan lamari da ke faruwa. Yahaya Lugga matashi ne ɗan gwagwarmaya mai rajin kare muradun matasa, kuma yana ɗaya daga cikin mutanen da muka ji ta bakinsu da kuma yadda suke kallon wannan al'amari.
A duk rana, ko in ce a cikin mako ɗaya, daga lokaci zuwa lokaci mukan ga ofofi na aiki suna yawo. Amma abin da zai baka mamaki game da waɗannan ofofi na aiki shine za ka ga cewa 'yan siyasa ne, musamman ma 'yan majalisa waɗanda suke a National Assembly, reps ko sanatoci, waɗanda ma suke yi ɗin kenan, su ne suke raba ma 'yan midiya nasu waɗanda ke kare ra'ayoyinsu da kare masu mutunci idan an taɓo su a kafafen yaɗa sadarwa na social media.
Ita kuwa Safiya Ibrahim, wadda take ɗaya daga cikin matasan da suka kammala karatunsu, ta koka dangane da yadda samun aikin gwamnati ya koma a ƙasar, inda take ganin talaka wanda baya da wata hanya yana cikin tsaka mai wuya.
In ba ma ka sanin ya ake abun, shin za ka ga dai wani lokacin ana advertising a intanet, ko za ka ga an ce ana za a ɗauki ma'aikata kaza, ka je ka cike, ka biyu, ka yi wa wannan wahalhalun ka gama. Amma ranar da za a yi shortlisting, insha Allahu sai ka gani wato wanda ma kila su ba su cike wannan abun ba, ba su sha wannan wahalhalun ba, a ƙarshe ƙarshe finally sai ka gan su da wannan ofofin. Wani lokacin ma baka jin labarin za a yi din, sai dai ka gani wanda kila wasu suna tare da kai, suna kusa da kai, sai ka ga sun ce maka na samu aiki. To idan ka bi abun a hankali a hankali, ka bincika ka ga wai ya aka suka samu aikin nan, za ka gane cewa kila ko suna da wani sanata ne, ko wani dan majalisa ne, ko kuma wani mai wani babban matsayi irin can Abuja nan haka.
Abdullahi Habibu na ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ƙarin haske kan batun.
Kai, wani ma in girman shi ya kai girma, cewa za a yi dan siyasa zai ce mashi kana son kaza a abin so, shi zai ƙoƙari ma danne shi, ka fara da wannan din, saboda nan gaba idan an samu dama sai a canza ma. Amma dai ka kuma dan talaka shi yana tsan yana nema.
Dr. Aliyu Kankara, shugaban tsangayar nazarin albarkatun ƙasa na Jami'ar Tarayya da ke Dutsin-Ma a jihar Katsina, ya nuna damuwarsa dangane da wannan sabon salo na ɗaukar aikin gwamnatin, ya kuma bayyana bambancin da ake samu na karatu tsakanin 'ya'yan talaka da kuma 'ya'yan masu faɗa aji.
Collectively, gaba ɗaya tana haifar mu da tashin hankali da bala'o'i iri-iri. Saboda bari ka ji in gaya ma gaskiya, 'ya'yan talakawa su ne suke karatu mai inganci. 'Ya'yan manyan masu hali da masu kuɗi da kuma manya-manyan 'yan siyasa gaskiya ba su karatu. Ni malamin jami'a ne, na shekara ta kai 16 ina karantarwa a jami'a da kuma higher institution, wato Kaduna Polytechnic. 'Ya'yan talakawa su ne suke karatu a jami'o'i, kuma suke karatu mai inganci, kuma suke ta da result mai kyau. Daga ƙarshe kuma idan 'yan siyasa suka zo, sai su sai offer su je su saida kuma waɗanda suka su saida ma waɗanda suka ga dama, wanda suka yi masu banga siyasa.
Dr. Kankara, wanda ya nuna damuwarsa kan lamarin, ya kuma ba da misali da wasu manyan jami'o'in ƙasar da aka ɗauki wasu aikin koyarwa, alhali ba su da ilimin da za su koyar ɗin.
Tun muna na ake ɗaukar sakarkari wanda ake raba masu offer wanda ba su cancanci su koya ba. Akwai wani wanda daga banki yake, lokacin da ya fara shiga aji ya zo ya same ni, kyarme ta yi kyarme ta ya ce mana, "Ali, ni ba ni iya shiga cikin aji, ya zan yi?" Akwai yarinyar da muke ba da ake bamu labari, ubanta babban mutum ne, amma ba ta iya shiga aji, kuma ko ta shiga aji yara ihu suke mata, ba ta iya turanci ba, ta iya turanci ba. Ka gaya mani, in ta gama karantar da yara, wanda ya samu digiri ta hannun wannan yarinya, ka gaya mani, duk Najeriya akwai wanda zai iya zuwa ya aiki in dai tsakani ga Allah za a yi interview a ɗauki aiki?
Ana ganin dai rashin samun aikin gwamnati ga 'ya'yan talakawa kan iya jaza matsalar rashin yin karatu a tsakaninsu a nan gaba, duba da cewar ko da sun yi ba za su samu aikin gwamnati ba, ko da kuwa sun cancanta.
Wannan matsala ce sosai wadda za ta kawo matsalo, wadda za ta kawo koma baya ga ci gaban matasa, musamman ta fuskar a samu ma a kammala karatun.
Mu an ce mana ilimi shine ginshiki, shine mataki na ci gaban rayuwa. To duk muka ɗauka haka nan, 'ya'yan talakawa aka tafi ana ya aka da yaya taro nan taro can aka je aka yi karatu.
Kullum ƙoƙari mi karatu, mi karatu, amma in mun yi karatun Me ake mamu?
Dukkan waɗanda muka zanta da su sun yi kira ga hukumomi da sauran masu ruwa da tsaki da su duba wannan al'amarin domin samar da mafita ga matasa domin ci gaban ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan, Hannatu Mani Habu, Jakadiya TV.